Jama'a masu sauraron mu, a baya mun tsaya inda jama'a masu yin jihadi a Kano suka haɗe kawunansu, suka kuma ƙarfafa junansu domin yaƙi da tawagar mayaƙan Sarkin Kano Alwali a wannan zamani na jihadi. Har muka faɗa kuma mayaƙan na Sarkin Kano Alwali sun yi wa mayaƙan mutane masu yin jihadi illa sosai. To a yau za mu ɗora. Sarkin Kano Alwali ya fito yaƙin ƙarshe. Sarki Alwali ya fito yaƙi ranar Juma'a. Tun da safe dawakan yaƙi da dakaru na ƙasa suke fita, suna bin sarki har rana ta faɗi. Da sarki ya zo kusa da jama'a, wato masu yin jihadi, a inda suka yi sansani, ya gansu suka gan shi, bai ko waiwaya gurinsu ba, sai kawai ya zarce su ya doshi Dawakin Tofa. Da zuwansa ya sa aka ƙone garin, aka karkashe mutanen garin, aka kwashe matansu da dukiyoyinsu. Sannan ya sa aka kama alƙalin dawaki, aka danne shi, aka yanka shi yankan rago. Sarki Alwali ya yi wannan ta'adda ne saboda fushin da ya yi da su jama'a, wato masu yin jihadi, da kuma irin yaƙinsu da suke yi da shi. Kuma ita Dawakin Tofar tana da ƙarfi, ko kuma mu ce mutanen garin suna cikin mabiya wanda suke wa Sarkin Kano tawaye, kuma suke goyon bayan jama'a masu yin jihadi a Kano. Bayan sarki ya ƙone dawaki, sai ya kafa sansaninsa a bayan gari ya sauka. Wani abin mamaki da ya faru a wannan guri, wato wani guri ko mu ce wani gari da ake kira Jalli da Maɗaci, wanda suke kusa da Dawakin Tofa, shine zuwan Ɗan Tunku na ƙabilar Fulani Yarimawa da Mai Duniya na ƙabilar Wadabe. Ɗan Tunku ya zo da runduna tasa ta Yarimawa, shi kuma Mai Duniya ya zo da rundunar Wadabe. Shi Ɗan Tunku ma'aikacin Sarkin Kano Alwali ne, wanda yake tara masa haraji a yankin arewacin Kano. To amma Ɗan Tunkun ya yi bara'a ga Sarkin Kano Alwalin, ya kuma yi cappa ga jama'a domin ya taya su yaƙi da Sarkin Kano Alwali a wannan yaƙi da suke yi na jihadi. Ko mazaunin Ɗan Tunku inda yake mulki a matsayinsa na sarkin Fulanin arewacin Kano shine garin Ɗanbatta. A nan yake gudanar da mulkinsa da sauran aikace-aikacensa na sarki. To wataƙila sarki ne ya aika masa ya zo ya taimake shi yaƙi da Fulani. To amma ya zo, maimakon ya bi Sarkin Kano Alwali, sai ya bi 'yan uwansa Fulani, ya haɗe da su da sauran jama'a kuma wanda suke taimakawa jihadin a Kano. Bayan da su Ɗan Tunku suka ƙara wa jama'a ƙarfi, sai suka tashi cikin dare suka faɗa sansanin Sarkin Kano da yaƙi. Suka yi kabbara, suka dinga harba kibiya, masu takubba kuma da masu mashi suna yin nasu aikin da sara. Amma ina, ko gezau mayaƙan Sarkin Kano Alwali ba su yi ba, saboda yawan su, musamman yawan mayaƙan da suka zo da su daga cikin birni. Da jama'a masu yin jihadi suka ga haka, sai suka yi maza suka janye jikinsu don kada su ji kunya. Suka yi arewa, suka sauka a wani gari wai shi Sabon Ruwa. Da gari ya waye, Sarkin Kano Alwali ya ji labarin jama'a masu yin jihadi sun gudu, sun yi arewa, sun yi sansani a Sabon Ruwa. Sai shi ma ya bi su, ya sauka ya yi sansani a kusa da su a wani gari wai shi Ɗanyayya. Ba nisa tsakaninsu da juna da jama'a masu yin jihadi da suka sauka a Sabon Ruwa. Da jama'a suna jin kugen sarki da tambura da bushe-bushensa da kuma sauran gangunan yaƙi. A nan ne fa Sarki Alwali ya raba runduna tasa kashi uku. Kashi na ɗaya ya zaunar da su a garin Beguwa. Mafiya yawan mayaƙan cikin wannan runduna mutanen gabas da Kano ne, wato ƙasar Kano yankin gabashinta. Kashi na biyu aka kai su Gwarmai, su kuma mafi yawan waɗanda suke cikin wannan runduna da aka kai Gwarmai mutanen yammacin ƙasar Kano ne.
Sai kuma sarki da tasa rundunar, wacce mafi yawan mayaƙanta 'yan birni ne da suka fito daga cikin birnin Kano, suka zauna Ɗanyayya, wato ga su ga inda jama'a masu yin jihadi suka yi sansani a Sabon Ruwa, wanda sarki ya sa ya duba lamarin duk rundunonin nan nasa guda uku shine Sarkin Godiya Ɗantama, wato dagacin Godiya kenan, wanda ya kasance babban dagaci a Kano ko mai taimaka sarkin Kano. Sai kuma masu taimakawa Sarkin Godiya Ɗantama akwai Sangetso, wato dagacin Getso, da kuma Maguda da Baɗari. Wannan hali da na bayyana maka haka aka zauna cikinsa ana gabza yaƙi tsakanin Sarkin Kano Alwali da jama'a masu yin jihadi, har sai da aka yi wata 4 cir-cir ana gwabza yaƙi. To jama'a, za mu duba yadda aka fara gwabza yaƙi, tun da Sarkin Kano Alwali yanzu ya fito da runduna tasa a yi ta ta ƙare tsakaninsa da jama'a masu yin jihadi. Don haka sai ku biyo mu a shiri na gaba, za mu kawo muku cikakken bayani akan yadda aka fara gwabza yaƙi, kuma za mu ga yadda yaƙin ya zo ƙarshe da ƙarshen ƙarshe. Sai an ji ku.